Za mu cigaba ne cikin batun nan na tarihin Umar da aka fi sani da Bayajidda, inda a baya muka ji cewa ya ci nasarar kashe maciji da ke cikin rijiyar Kusugu da ke hana mutane ɗiban ruwa in ba ranar Juma'a ba. Kuma mun samu labarin cewa sarauniya ta samu labari har ta zo ta yi alƙawari cewa duk wanda aka tabbatar shi ne ya kashe wannan maciji ko macijiya, za ta raba Daura gida biyu, ya zama sarki a gefe guda, a ɗaya rabin kuma ta tsaya matsayinta ta sarauniya. To yanzu ga shi tsohuwa ta kawo labari har an tabbatar cewa wannan baƙo shi ya kashe wannan macijiya. Sannan alƙawari na biyu kuma, mutum ya faɗi duk abin da yake so za a mai. Jin haka sai Umar ya ce maganar ta raba gari biyu, ya ɗauki rabi ita ta ɗauki rabi, ya yafe wannan, ba ya buƙata. Ta cigaba da sarautarta, kasancewarta sarauniya na dukkan garin Daura baki ɗaya. Ba ya buƙatar sarauta saboda wataƙila matsalar da ya fuskanta a ƙasarsa tsakaninsa da Ziɗuwa da kuma irin abin da ya faru tsakaninsa da Shehun Borno ko kuma Mai na Borno dangane da sarauta. Da haka ya yanke shawarar bai so a sake na ukun a Daura. Don haka sai ta ce to yanzu duk abin da yake so a mai ya faɗa. Yana kada baki sai ya ce ita yake buƙata da aure, ta kasance a matsayin matarsa. Da ta ji wannan buƙata tasa, sai buƙatar ta yi mata nauyi, ta nuna cewa ita ba hakan take nufi ba, wato ba ta zaci hakan ba, don haka ya yi haƙuri ya sauya wani abin daban. Shi kuma ya nuna cewa iya iyakar abin da yake buƙata kenan, ba shi da wata buƙata da ya wuce ya gan shi tare da iyali. Ita kuma bisa ga al'ada, kamar yadda ake cewa duk wadda ta tsinci kanta a matsayin sarauniya ba ta ba aure, ba ta ba kasancewa ƙarƙashin iko ko mulkin wani. To har in ko tana da miji, to ashe sarautarta na da naƙasu, kenan za ta kasance mai biyayya ga wani daban kenan. Wani dalilin kuma, kamar yadda waɗansu kan ce, shi ne idan har in tana da miji, to in ya san sirrinta, to daga nan ya karya lagonta kenan. Ma'ana har in suka haɗa makwanci, to ba ta da wata kataɓus a game da shi. Kuma wasu suka ce hakan ba wai yana nufin ba sa tarawa da wani namiji ba ne. An nuna cewa duk sanda wata sarauniya daga cikin waɗancan sarauniyoyi guda tara har zuwa ita Daurama ta 10, idan tana da wata buƙata, takan sa a samo mata wanda za ta biya buƙatanta da shi, washegari sai a fille kansa. Kenan idan aka kashe shi, ba shi da ta cewa tsakaninsa da sauran al'umma, ballantana har ya gaya musu ga irin yadda ta kaya tsakanin shi da sarauniya. Wannan kenan. Dangane da wancan alƙawari, sai sarauniya ta ce to ita ma tana so ya mata wani alƙawari guda ɗaya, wanda idan ya ɗau mata wannan alƙawarin, ita ma za ta amince ta aure shi. Shi kuma ba tare da tsayawa ya tantance wane alƙawari ne wannan take buƙata ya yi mata ba, kawai sai ya nuna cewa ya amince ita ma ta faɗi buƙatarta zai biya mata, sannan sai a ɗaura wannan aure. Da kada bakinta sai ta ce har in dai aka ɗaura aure tsakaninsu, to babu maganar haɗa makwanci tsakanin shi da ita, sai dai ya kasance hanyar jirgi daban, ta mota daban. Wannan magana haƙiƙa ta mai nauyi sosai, amma kasancewar ya riga ya yi alƙawarin idan ta faɗi buƙatarta zai biya mata, haka ya amince a kan hakan. Sai dai akwai wani sharaɗi ko kuma wani alƙawari da ta mai, Wannan alƙawarin shi ne za ta ba shi ɗaya daga cikin bayinta, da haka ta ɗauki wata baiwa wadda wasu sukan ce wai wata bagwariya, ta ba shi a matsayin makwafinta, wadda a duk lokacin da yake da wata buƙata ga iyalinsa zai iya samu ko zai iya kaiwa ga ita wannan baiwa. Haka ko aka yi, aka ɗaura wannan aure tsakaninta da Umar, sannan aka ɗauki wannan baiwa ko bagwariya kamar yadda wasu kan ce, aka kai ta gidan Umar a matsayin ko kuma kuyanga ko wani abu makamancin haka. A nan zan dakata cikin wannan shirin, mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ji yadda ta kaya tsakanin Umar da ita sarauniya ɗin da kuma baiwa. A cigaba da liking, sharing da kuma subscribing. Naku Daddy Hausa TV, a huta lafiya.